Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Rake a cikin shirin. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da ma sunan kamfani da kuma matsayinka a kamfani.
To, sunana Auwal Musa Muhammad. Ni ne manaja na wannan kamfani Uncle Chef Rice Mill da yake zaune a nan Dakata, layin gidan Mai Sikeli, titin Rumawa. Na'am.
Ta yaya ka samu kanka a wannan kamfani da ma matsayin da kake kai?
To, shi dai na samu kaina a matsayin nan, na kasance mutum ne mai, ba zan dai yabi kaina ba, mutum ne mai ƙwazo, mai jajircewa. To amma dai shi ainihi kamfanin na mahaifina ne. To kuma ina ɗaya daga cikin manya dai na 'ya'yansa wanda suka fara kammala karatu. To lokacin da na kammala karatuna na jami'a, bayan na yi bautar ƙasa, sannan sai aka ɗauke ni aka ce in dawo in kula da kamfanin nan da.
Kamar yadda ka faɗa, wannan kamfani ana harkar shinkafa. Za mu so mu ji nau'in hada-hadar da kuke.
To, misali shi dai shinkafa muna siyo ta, ko mu noma ko mu siyo ta a hannun 'yan kasuwa. To ita kuma sha'anin shinkafar da muke yi shine muna yin irin farar shinkafa wacce ake yin tuwo da ita. Sannan muna yin parboil shinkafa wacce ake kira ja, wacce ake yin ta dahuwa da ita. To wannan dai su ne irin nau'in shinkafar da muke sarrafawa a nan kamfanin.
To, shin su waye waɗanda suka fi siyan product naku? Iya 'yan jihar Kano ne ko kuma kuna mu'amala da sauran jihohi?
Eh to gaskiya a da dai zan ce shi kasuwancin namu ya fi tsayawa a iya jihar Kano. To amma dai a yanzu duba da mun ɗan samu ci gaba na wasu kayayyakin aiki, to a yanzu dai gaskiya dai kwastomominmu sun fi yawa a kudancin Najeriya. Gaskiya yanzu su suka fi siyan kayanmu.
To, wane irin gudunmuwa wannan kamfani yake ba wa matasa da ma jiha?
Na'am.
Misali, adadin mutane nawa ne suke ci a ƙarƙashin kamfanin nan? Sannan ta fannin jiha, ta wace hanya wannan kamfani yake tallafawa jiha?
Na'am. To shi dai akwai, za a ce akwai direct ma'aikata, akwai indirect. Misali direct ma'aikata su ne wayanda muka ɗauka muke musu salary, muke biyan su duk wata. Sannan kuma akwai wayanda muke biyan su kullum. In sun yi aiki za a lissafa abin da suka yi sai a ba su kuɗin aikinsu na ranar kenan. To amma dai aƙalla ba a kasara ba wayanda muke biya aiki sun kai mutum 100. A yanzu haka wayanda muka ɗauka aiki, wanda muke biya wata da kuma wayanda suke aiki kullum mu ɗauki kuɗinsu mu ba su, aƙalla za a kai mutum 100. Banda wayanda su kuma za a ce indirect ne, wanda ba ɗaukansu muke ba. A'a, za su zo ko mu sai abu daga gare su su kawo mana, ko kuma ire-iren dai mutane masu saida abinci a bakin kamfani. To duk akwai ire-irensu da masu kantuna da makamantansu. To duk za ki ga su ma za ki ga ta dalilin ainifin shi wannan kamfani suka zo wajen suka zauna. To su kuma wannan ba za a ƙiyasta adadin mutum nawa ba ne ba.
Ya za ka kwatanta lokacin da ka samu aiki a baya da ma zamanin da muke ciki na yanzu?
To, shi gaskiya dai Na'am, a lokacin da na samu aiki a baya, lokacin da muke ita wannan aikin sarrafa shinkafa, za a ce babu tsadar rayuwa.
Duba da yanayin canjawar rayuwa.
Tunda a wancan lokacin ita kanta shinkafar muna iya siyan ta a kan naira 10,000 wani abu, ita sarera shinkafar. Wanda kuma a yanzu in za a kwatanta da a yanzu muna siyan sarera naira 60,000, wata ma tana haura har 60,000. Sarera buhu ɗaya kenan, wacce in an aikata ta Ita wannan buhun ba lallai ba ne bai baka buhu ɗaya na 50 kg, na kilo 50 kenan na shinkafa 'yar gwamnati. To gaskiya dai da ɗin da yanzu abin akwai bambanci. Amma a da ɗin in mun yi wannan aikin ana samu sarera buhu ɗaya zai baka buhu ɗaya na 50 kg. Duba da a da ɗin babu ha'inci bai shiga cikin su manoma ba ko kuma 'yan kasuwa da muke siyan sarera a hannunsu. To amma a yanzu za ki ga idan muka sai sarera, mawuyaci ne ta ba mu kilo 40 ma. Sabida yanzu misali sarera ita kanta na farko in a hannun manoma za a siya, za ki ga ba a tsaya an gyara ta daga gona ba. Akwai yayi, akwai shefe da dai tarkace na gona wanda a ƙa'ida kafin mutum ya sa shinkafarsa a buhu sai ya tattare wannan ya gyara ta sannan zai sa ta a cikin buhu. To amma a yanzu gaskiya ba a yi sabida kusan siyayyar da ake da ana siyanta ne a matsayin buhu buhu bulkara. To yanzu ana siyanta a matsayi na kilo. Kilo ake aunawa sai a ga kilo nawa buhu ɗaya, sannan za a lissafa a ce kuɗin buhunka ya kama kaza. To wannan dai shine ɗan bambancin da muka samu a da da yanzu.
Ya yanayin capacity kafuwar kamfaninku da sauran kamfanonuwa?
To, shi capacity namu na wannan kamfani a da farkon fara shi muna yin sa ne 60 ton. To amma yanzu duba da muna ta upgrading, muna ta ƙara inganta, muna siyo wasu mashinan, yanzu ya zama 100 ton shine capacity wanda a rana ɗaya kenan in dai lafiya lafiya aƙalla za a yi niƙa shinkafa tirela ɗaya da rabi. To wannan shine capacity ɗin kamfaninmu a yanzu.
To a matsayinka na MD na kamfani, wane irin nasarori ka samu a kan kanka dangane da wannan matsayi da kake da shi?
To, shi dai nasarori an same su. Tunda kamar yadda na faɗa, nasara ta farko wacce za a ce ka samu shine a yarda da kai, a baka amana. In an baka amana a ga ka riƙe wannan amana da aka baka, ka riƙe ta yadda ake so kuma ba tare da an samu wani naƙasu daga gare ka ba. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba wacce ina ganin duk inda za a je za a faɗi sunana a ce ni ne nake riƙe da ainifin shi wannan kamfani, ni nake jagorantarsa. To duk wanda aka ce ni ne to za su ce eh lallai suna kyautata zaton in Allah ya yarda ba za a samu wani matsala na ɓangaren amana ba. To ni wannan iya wannan da na samu ta shaida da mutane suka yi mun, iya wannan ba ƙaramin jin daɗi ne ba a rayuwata.
Ku wane matsaloli kuka ne suka fi damun ku a wannan kamfani?
To, shi dai matsaloli da suka fi damun mu yanzu a wannan kamfani shine matsalar wutar lantarki. Magana ta gaskiya akwai matsaloli da suka shafe mu tsakanin mu ɓangaren kamfanoni na dakata da su ma'aikata hukumar KEDCO kenan. To gaskiya dai tun muna bibiya, mun bibiya menene dalili, wani abin za ki ga da dalili, wani abin ba dalili. Misali, wuta sai a ɗauke maka wuta sai ta kwana da kwanaki ba a dawo ma da ita ba. Kuma za a zo a ce dalilin da ya sa su suke ɗauke wannan wuta suna magana ne akan an samu wasu ɓata gari masu 'yan ƙaramin kamfanonuwa suna musu bypass ɗin wuta. Za su yi bypass ɗin wuta da daddare su yi aiki da wuta da kamun safiya sun kashe ta. To wannan dalili shi ya sa NEPA su kuma suka ɗauki matakin ɗauke mana wuta gaba ɗaya. Wanda kuma a doro na shari'a za a ce wanda ya yi laifi shi ya kamata a hukunta, ba a ce an haɗe da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba an haɗe su an hukunta su akan laifin wani. Wanda mu a ga yadda muke tunani wannan ba ƙaramin naƙasu ya haifar mana ba. Tunda misali a yanzu za mu yi aiki, za mu mun faɗa wa kwastomomi rana kaza za mu niƙa ma kaya za mu baka. To sai a zo a kwana biyu, uku, huɗu ba a ba mu wuta ba.
Balle muyi aiki. To wannan shi kuma yana affecting ɗinmu, yana haɗa mu tsakanin mu da customer ɗinmu, suna ganin kamar ba mu da alkawari ne, ba ma iya cika musu alkawarin da muka faɗa musu. To wannan abin shine babban abin da yake ɓata mana sana'ar mu a nan rukuni na Dakata. Wannan wuta da NEPA suke ɗauke mana haka kurin su ɗauke ta ba su dawo mana da ita ba, sabida dalilin laifin wasu ya shafe mu. To wannan shine babban matsala da muke samu.
Kamar yadda ka faɗi bambancin shinkafar ku da ta sauran kamfuna da ke gida Najeriya.
Na'am.
Shin ya za ka kwatanta bambancin shinkafar ku da ta gwamnati kuma?
To, ita dai gaskiya shinkafar mu ba ta da bambanci da ta gwamnati. Misali, duk wani inji da ake amfani da shi a shinkafa 'yar gwamnati ko shinkafa za a ce 'yar waje ta Thailand, to ita ma tamu ba ta da wannan bambanci. Sabida duk injin da suke amfani da shi a waccan ƙasar tasu, mu ma mun siyo su muna amfani da su a nan. Tunda duk injinan mu nan da muke amfani da su duk na ƙasar waje ne. Akwai na Indiya, akwai na China, kuma duka ma'aikatansu su na Indiyan su suka zo nan suka kafa mana injin, suka haɗa mana shi, wanda in Allah ya yarda in dai an ga shinkafar mu mutum ya ci ta, in sha Allahu zai ga akasari ma an ce tamun ta gida ta fi ta waje kyau.
To me ke kawo tsadar shinkafa duk da cewa a gida Najeriya, a gida ake noma ta?
To shi gaskiya dai abin da yake kawo tsadar shinkafa abu ɗaya ne wanda mu muka sani kuma kowa ma dai za mu ce ya sani. Misali, tunda ita dai shinkafa a nan ake noma ta. Kamar yadda na faɗa miki lokacin da muka buɗe kamfanin nan Sarera a wajejen 2013 zuwa 2014, muna siyan sarera wajen 5,000 muke siyan ta. 5,000 muke siyan buhu ɗaya. To amma yanzu kawo wannan abin shine akwai wa'inda za ki gansu ba su da kamfanin shinkafa. Su ba sana'arsu ba ce ba kamfanin shinkafa, to amma suna da kuɗi a hannunsu. To wannan su dama za a ce irin ma'aikata ne na gwamnati sun samu kuɗi ba su iya sana'a ba. Za su samu kuɗinsu, za su je gona ko su je ƙauye inda ake sarrafa wannan kaya, su je su siyo kayan nan. Idan sun siyo kayan nan fa ba fa kamfani za su kawo kayan nan su aikata shi a yi da wuri a siyarwa da mutane ba. A'a, za su siyo kayan su samu manyan sututtuka su ajiye wannan shinkafar ko wani abu ma da ba shinkafa ba su ajiye shi tsawon watanni, sai irin kayan ya ƙare na kaka, shinkafar ta ƙare, an zo ana neman ta. To a wannan lokacin su kuma za su fito da wannan shinkafa sai su yi mata farashi yadda suka ga dama, haka za su sai da ita. To wannan shi yake sa shinkafa take tsada. Wannan mutane da suke zuwa suke siye kaya su ɓoye su, sai kaya ya ƙare ya yi tsada sannan za su fito da shi. To wannan shi ne ya sa kaya yake tsada. Amma inda babu wa'innan mutanen masu siyan kaya su ɓoye sai ya yi tsada su fito da shi, to da ina kyautata zaton noman da ake yi a Najeriya ya isa ya ciyar da Najeriya baki ɗaya.
To ko kana da wani albishir ga kwastoma dangane da nau'in kayan shinkafar ku?
To, shi dai albishir, na'am, albishir da za mu yi wa kwastoma shine shinkafar mu dai shinkafa ce mai kyau.
Duk da ka yi a baya, amma
Shinkafa ce wacce muka sarrafa ta da injina, injina na ƙasar waje ba injina ƙerarru da aka ƙera a nan Najeriya ba. To muna kyautata zaton in Allah ya yarda duk wanda ya ci shinkafar mu ba zai haɗu da tsakuwa ba ko datti ko wani abu dai wanda ba a so a ci shi a cikin abinci.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya magana, ya yi mu'amala da wannan kamfanin.
Na'am.
Shin ta wace hanya zai same ku?
To shi dai muna da akwai address namu. In mutum yana so ya gan mu ko ya zo kamfani, akwai address namu sannan kuma akwai mu a Google. Idan mutum ya yi searching sunan kamfaninmu zai gan mu a Google. Zai iya zuwa Nan har inda muke ya same mu.
Sai ka faɗi sunan kamfanin.
To, shi kamfanin namu sunansa Uncle Chef Rice Mill, wanda yake nan titin Dakata, layin gidan Mai Sikeli, hanyar zuwa Rumawa.
Ko akwai lambar waya da za a samu?
Eh, za a samu lambar wayata, ita ce 08098054507. Wannan ita ce lambar wayata.
Mun gode.
Yauwa. Wannan ita ce sarera. Ita ce sarera wacce muke siyo ta daga hannun manoma. Za mu kawo ta nan sai mu gyara ta.
Manaja, kamar inda wuta a rana kuna yin adadin kamar ko ton nawa ko misali?
Eh, shi a rana in dai da wuta muna yin adadin tirela 1.5 a rana. In dai da wuta za a yi aiki tun daga safe har dare, to za a yi shinkafa tirela 1.5.
To daga sarera sai?
Na'am. To akwai wani waje da ake kira pre cleaning section. To shi nan muke kai sarera. Idan an kai ta a nan ne za a gyara ta. Idan an gyara ta sai a shigar da ita cikin silo. A wannan silo kuma nan ne inda ake dafa shinkafa, inda ake kira parboiling section kenan. To a nan ne idan an dafa ta, an gama dafa ta, ta yi awannin da ake so, sannan sai a kai ta cikin diraya, wacce dirayar tana nan waje. To ita ce diraya, in an dafa shinkafa ta bushe sai a sako ta cikin silo. Daga silo kuma za ta shigo cikin inji. A nan ne mu kuma nan factory za a fara niƙa ta har ta zo inda za ta zama fiyo shinkafa, inda za a sa ta a buhu, wacce da an je ake kiranta daga buhu sai tukunya.
Mu je ka nuna mana nau'in buhun kuma sai ka.
Na'am. To, ai babu wannan, mu je can gaba.
Wannan za ka iya ɗebo ta da hannu ko ba ta
Wannan ba ta yi ba, ba a gama ta.
Baba, za mu so mu ji sunanka a matsayinka na ma'aikacin wannan kamfani na Uncle Chef.
Alhamdulillah, sunana Isa Abdullahi, kuma ina aiki a wannan kamfanin na kai kamar matsayin kusan shekara 5.
Wane irin nau'in aiki kake a wannan kamfani?
Ina ɓangaren factory. Muna niƙa shinkafa, muna sarrafa ta, muna cire ɓuntunta da dusarta ta fito giredi.
Ya yanayin mu'amalarka da Alhaji?
Alhamdulillah, mu'amalata da mai kamfani alhamdulillah, yana kyautata mana iya gwargwadonmu, kuma ba tun yanzu muke tare da shi ba, tun tale-tale. Jin daɗin hakan ma ya sa ba ma tare na dawo, saboda na san abin da yake faruwa. Alhamdulillah.
Wane irin gudunmuwa da ci gaba ka samu dangane da wannan kamfani?
Alhamdulillah, na samu gudunmawa sosai, saboda ina zaune da ba ni da aikin yi, na zo na samu aikin yi, alhamdulillah, iyalai na lafiya ƙalau, ni ma alhamdulillah. Yauwa.
Wane shawara za ka ba wa matasa da ma abokanan sana'arka?
To ina ba matasa shawara su yi ƙoƙari, matashi ya tsaya ya zage ya nemi abin kansa. Aiki ko ya yake in kana yi ka yi haƙuri a kansa. In Allah ya yarda wata ran Allah sai ya kawo ma mafita. Ko ba haka ba? Saboda haka ina kira da matasa su yi ƙoƙari su riƙe aiki ko ya yake suna yi, wata rana za su ga mafitarsa.
Ko wane matsaloli ne suka fi ci muku tuwo a ƙwarya a wannan kamfani?
A wannan kamfani? To,
Kamar wutar, matsalar rashin wuta.
Eh, muna ɗan samu, muna samun matsalar wani lokaci, muna samun matsalar wutar lantarki. Kin ga kamar wannan lokacin, tun jiya da aka ɗauke wutar nan har yanzu ba a dawo da ita ba. Kuma kwanaki ma haka muka samu wannan matsalar wajen kwana 4 ba su ba mu wuta ba. Wannan shine dai abin da yake kawo mana matsala a kamfanin nan.
To baba, ko akwai wani kira da kake da shi ga mahukunta?
Mahukunta?
Eh.
To, mu dai ala kulli halin muna kira da mahukunta su diba su taimaka. Ko ba haka ba? A diba, a diba a ga yanayin jama'a yadda suke ciki a ƙasar nan. A aika taimakawa da masu kuɗi da talaka, a aika taimaka musu. Ko ba haka ba? Wannan shi nake kira da mahukunta, duk wanda Allah ya sa yake da madafun iko, to ya aika diba bayansa. Yauwa, kira da nake da ma'aikata kenan.
To baba, a ƙarshe sai fatan alkhairi da shi Alhaji da ma kuma sauran Abokanan kasuwanci?
To alhamdulillah, kullum muna addu'a wannan kamfani Allah ya ƙara ci mana gaba da shi. Shi kuma Alhaji da muke tare da shi, Allah ya ƙara tabbata.
Da farko dai za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Muhammad Ibrahim Dakata, boiler operator.
Kowane irin aikace-aikace ake a wannan kamfani?
Eh, wannan kamfani ana producing ɗin shinkafa, wato ana sarrafa shinkafa tun daga samferarta ya zuwa buhu.
To kai a wane fannin kake?
Ni ina ɓangaren boiler. Da boiler ita kuma ita ce zuciyar wannan gida. Duk gidan shinkafa da kika sani, yawanci boiler ita ce zuciyar gidan. Tunda sai da ita za a turara shinkafa, za kuma a busar da ita. Idan ta tsaya, dole ko ina sai ya tsaya.
To adadin shekara nawa ka kai a wannan kamfani?
Eh, na kai a cikin ta uku nake yanzu.
Wane irin ci gaba ka samu, ko za ka kwatanta mana adadin ci gaban da ka samu dangane da wannan kamfani?
Eh, alhamdulillah, mun samu ci gaba, tunda me ya samun ci gaba, na samu aikin yi, ina ciyar da iyalina daidai gwargwado, kuma daidai gwargwado na ɗan ajiye wasu abubuwa da zan fahimta, wanda sakamakon da ba haka ba ne.
To wane irin mu'amala ne tsakaninka da Alhaji?
A mu'amalata da Alhaji, wallahi 100% alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da shi, tunda ya bacin ya ba mu aikin yi, kuma yana dafa mana abinci kusan sau uku, sau biyu wataran. Yanzu ne ma da ɗan abin ya yi matsi aka ɗan dakatar, amma kwanan nan ma sau uku ake mana. Saboda haka yana kyautata mana daidai gwargwado, ba abin da za mu ce ma sai addu'a a gare shi. Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka shi gabaki ɗaya, ya ɗaukaka wannan gida.
Wane shawara kake da shi ga abokan kasuwanci da ma kuma matasa?
Eh, matasa, ina fata matasa kada su kashe zuciyarsu ga bin 'yan siyasa. Su nemi aikin yi da za su yi. More especially kamar nan gidan. In dai ko da ba ka da aiki ka zo nan gidan, in Allah ya yarda ka zo sau ɗaya, sau biyu, za a baka aikin da za ka yi, ko da ba ka samu da yawa ba, za ka samu kaɗan. To ina kiran matasa da Allah da Annabi su tashi su samu aiki da za su yi wa kansu, ba su zama 'yan jagaliya da sauransu ba. Alhamdulillah.
Shi wane fatan alkhairi kake da shi ga shi Alhaji da ma kuma kowa?
Alhamdulillah, da Alhaji da yaransa, manajojin gidan nan gabaki ɗaya da abokan aikinmu, ne musu fatan alkhairi, danƙon zumunci, kuma Allah ya daɗa ƙara danƙon zumunta, ya ɗaukaka wannan gida, ya ɗaukaka mu baki ɗaya. To alhamdulillah.
Hajiya, za mu so mu ji suna.
Adama Sha'ibu.
Hajiya, kowane irin aikace-aikace a wani ɓangare kike a wannan kamfani?
A wannan ɓangare ina hiƙa, ina tankaɗe. Yawwa, tsakuwa in ta fito muna gyarawa. To iya ɓangaren da muka tsaya kenan.
Hajiya, adadin shekara nawa kika yi a wannan kamfani?
4.
Kina da aure ne ko 'ya'ya?
Har da 'ya'ya da jikoki.
To da akwai wani sana'a da take riƙe ki bayan wannan sana'a?
Wannan aba ce. Ita kaɗai muka tsaya.
Kuma bacin biki ba ta rage ki da komai ba, akwai wani adadin wani kalan ci gaba da kika samu dangane da
Alhamdulillah, na samu, tunda na ci da marayuna a jikin wannan harka. Na taimaka ma har wani, in Allah ya taimake ni zan yi tafiya bana takura. To kin ga alhamdulillah ko?
Hajiya, yanayin mu'amalar ki da Alhaji?
Da Alhaji? Ai ni Alhaji Musa sai dai in buɗe baki in roƙa masa Allah Ubangiji ya sa ya fi haka. Saboda ya ɗau ɗawainiyar mu, ya ɗau ta yaran mu, abin da baka san da shi ma Alhaji zai ɗauko ya ba mu. To kin ga alhamdulillah ko? Kuma Alhaji Musa muna alfahari da shi a cikin kamfanin, daga shi har iyalansa. Fatan mu da shi Allah ya tsare mana shi gaba da baya. Ubangiji ya kawo masa fin haka. Haka muke fata mu. Yawwa, to ana neman wani abu?
Gara ta yi waƙar tukuna, ta yi ɗan waƙe shi.
A'a, ba he na waƙe shi ba kuma ai abin ya
Ta yi hajiya. Ai to ai ni bayanin da ta yi ma ya isa. Safiya. Safiya Suleiman. Eh, kamar yadda ta faɗa, ni ma ɓangaren ni ma mu'amala ta da Alhaji, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi da shi da jama'a shi. Ubangiji Allah ya ƙara buɗaɗa mishi kamfanin shi. Saboda mu ma muna tare da marayu, muna riƙe marayu. Wannan aiki da muke yi, gaskiya mun gode wa Allah, mun gode wa Alhaji Musa. Mun gode kamfanin Alhaji Musa.
To me zaki ce wa waɗanda suka kalli program ɗin dangane da nau'in shinkafa Alhaji?
Me za a ce?
Me zaki ce wa waɗanda suke kallon program ɗin nan? Wanda suka Shirin nan.
Wani suka yi shiri ne musu.
Me za ki ce musu dangane da nau'in shinkafa Alhaji?
Nau'in shinkafa Alhaji ta fita da daɗi da maiƙo ga laushi daga nan Kaduna, Zaria, Abuja, Legas. In kin yi gabar da matar gaidan shinkafa Alhaji ta zaga. Lafiyar bare bari shinkafa ta je. Alhaji Musa ya fita a kamfani, sai dai Allah ya ƙara ke har Indiya ma shinkafar mu ta fita. Alhamdulillah. Ba inda ba a kai shinkafa Alhaji Musa. Yawwa. Sauran kuma ku rera masa waƙa, ga daɗi, ga garɗi, ga maiƙo, ga ƙarin lafiya.